Masu kallon mu, barkanku da saduwa da mu a shiri na musamman inda ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen kamfanin jaridar Legacy, wato NUJ, ta karrama kwamishinan yaɗa labarai da al'adu ta jihar Zamfara, Comrade Manir Ma'azu Haidara Kaura. Bayan buɗe taro da addu'a, shugaban ƙungiyar, Comrade Bilyaminu Muhammad, ya yi bayanin makasudin wannan karramawar.
A kamar yadda kake gani, waɗannan matasa ko kuma ce ma'aikata da kake gani, zaratan ma'aikata ne da Allah ya albarkaci kamfanin jaridar Legacy, kuma su ne membobi na ƙungiyar 'yan jarida a reshen kamfanin jarida ta Legacy Newspaper. Alhaƙiƙanin gaskiya, a Legacy ta yi kawa tarihi iri daban-daban, so amma dai wannan karo sai tarihin da ta kawa ya sha bamban da wanda ta saba kawa. Mun duba tun lokacin da Allah ya kawo wannan gwamnati ta isko kamfanin jaridar Legacy, to amma ba ka jagoranci akan wannan ma'aikata ta yada labarai, ka saba mana abubuwan da ba mu saba gani ba a kamfanin jaridar Legacy. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa hankalinmu ya dawo muka ce to ya kamata mu nuna maka cewa tabbas abin da kake muna, muna godiya, kuma mun san ka taimaki jaridar Legacy. A wayannan abubuwa suna da yawa, so da kaɗan daga cikin, saboda lokaci, zan zaƙulo su. Tun dai bayan zaman ka shugaba na wannan ma'aikata, ka yi tsaye tsayin daka ganin cewa jaridar mu an ci gaba da buga ta duk sati kamar yadda aka saba tun can baya, wanda ta yi zama shekaru 3 zuwa 4 ba a buga. Bayan haka akwai kuɗaɗe da ke shigowa na gudanarwa inda daure an babba da su zuwa ga kuma kayi tsaye tsayin daka kasa an ci gaba da ba da wannan kuɗaɗe. Na uku, ka lura da cewa kamfanin jaridar Legacy bai kamata ya tsaya ɗaya jarida aka bugawa ba. Management namu sun tara mu, sun gaya mana cewa ka sanar da su cewa za ka yi iya ƙoƙari na ganin cewa kamfanin jaridar Legacy ya dinga sama ma ita kanta jihar Zamfara kuɗin shiga wurin buga kayan printing da sauransu. So wannan abu ya ƙara zaburar da mu na ganin cewa ya kamata mu nuna maka cewa abubuwan da kake yi lalle na alkhairi ne, kuma muna godiya. A daga cikin abubuwan da suka ƙara burge mu, a gidan jaridar Legacy ya kai shekaru da dama bai da wutar lantarki. Kwanan nan muka ji labarin shi manajan darakta namu ya kira mu ya ce to ku sani kwamishina ya kira daga Ministry of Works, yanzu haka an ba da dama za a gyara wutar kamfanin jarida. Wannan abu ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na ganin cewa lallai ya kamata a ce wannan bawan Allah mun karrama shi.
A jawabinsa, kwamishinan Comrade Munir Ma'azu Haidara Kaura ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Wannan lokaci da muka zo, kamar yadda mai shugaba ya faɗa, mu iya ƙoƙarin mu ganin cewa an ci gaba da buga wannan jarida mallakar gwamnatin jihar Zamfara, kuma muna nan muna iya ƙoƙarin mu wurin ganin cewa gwamnati ta ƙara ba da kulawa. Don na zagaya tare da ma'aikatanmu, mun je wannan kamfani inda mun zagaya kuma mun ga duk abubuwa tare da matsalolin da suka addabi wannan kamfani, inda na ba su tabbacin cewa insha Allah zan iya ƙoƙari na wurin jawo hankalin mai girma gwamna na cewa a ba da kulawa ta musamman ga wannan kamfani, wanda Allah ya sani ina nan ina yi har yanzu. Insha Allah kuma ba daɗewa ba za a ga tabbacin yin haka. Bayan wannan, cikin ƙudurorinmu a wancan lokaci shine a yi digitalizing na ita harkar Legacy Newspaper ya zama ta tafi daidai da zamani. Sai kuma wancan lokaci cikin kiraye-kirayen da na wa ma'aikatanmu cewa sai mun ƙara jajircewa wurin zuwa aiki. Wasan duk wannan magana da muke yi, idan ba a zuwa aiki, aikin gwamnati ba zai iya tafiya ba. Don A kullum da wancan lokaci da muka je, majority na ma'aikatan ba su, wanda na tambaye shi shugaban wannan kamfani, inda ya ce saboda matsaloli na rayuwa na yau da kullum ba koyaushe ma'aikatan suke samu suna zuwa, wanda mu kan mu mun sa akwai wannan matsala. Duk da haka yana da kyau, tunda tsari ne na tafiyar da gwamnati, musamman irin waɗannan wurare suna buƙatar sai ma'aikata sun zo aiki kamun nan kamfanin zai iya ci gaba. Don ba magana shugabanni ba ne kawai a ce su ne su je aiki, magana kowa da kowa ne. Don yanzu aikin gwamnati in ka ce ana buƙatar, yanzu ni na as commissioner, in ce ban fito a aiki, sauran permanent secretary, daraktoci ba za su ji ƙwarin gwiwa ba. Amma idan na zo aiki, so kowa zai ga cewa ya kamata ya zo aiki don shi ma ga ya ba da gudunmawar shi.
Haka kuma a wata ziyara makamanciyar wannan, ƙungiyar mabuga waya reshen jihar Zamfara ta kawo irin wannan ziyarar, inda shugaban wannan ƙungiyar, Malam Hassan Yan Buhu, ya yi bayani kan makasudin wannan ziyarar.
Mun kasance muna wannan sha'ani na kiran waya tun ana jihar Sokoto, kayan Allah Subhanahu Wata'ala ya kaddare mu da yin jihar Zamfara. Allah Subhanahu Wata'ala ya albarkace mu da yin jihar Zamfara lokacin da aka samu mallakar gidan rediyo na jihar Zamfara. Har Allah Subhanahu Wata'ala kama wannan lokaci da kafafen yaɗa labarai suka ƙara ƙaruwa har da masu zaman kansu daban-daban. Wanda muka ga bai kamata a ce muna ta ina ayyuka ba ɗaiɗaikun mu ba tare da kowa ya san kowa ba. To a haka haka dai muka ga yiwuwar cewa ya kamata a ce mu haɗu mu zanki saduwa da juna domin ƙara danƙon zumuncin da a tsakaninmu. Alhamdulillah, mai girma kwamishina, kamar da ka sani, wannan ƙungiya ba ƙungiya ba ce ta siyasa, ƙungiya ce mai zaman kanta wadda tana yin ayyuka, musamman ta ba da ƙarfi a ɓangaren kafafen yaɗa labarai. Duk lokacin da aka ce an gayyato wani shugaba, musamman dai jagora a jiha gabaki ɗaya da kuma mukarraban shi, lokacin da suka bakunci kafa yaɗa labarai domin tattauna abubuwa na matsaloli da kuma inda ake ganin akwai gyare-gyare, to wannan ƙungiya a nan ne take ba da ayyukanta. Kasancewar muna da membobi a lungu da sako a wannan jiha, wanda ta wannan hanya kaɗai muke iya samun sauƙi domin isar da saƙonninmu. Kuma cikin iyawar Allah mun samu nasara bisa ga ire-iren buƙatoci da muka gabata a ga shugabanni daban-daban, musamman da wannan gwamnati da ke ci yanzu, wadda mun sani abin alfaharin mu ce. Kuma wannan ƙungiya tamu, mai girma kwamishina, ta kafu ne domin ƙara danƙon zumunci a tsakanin juna da kuma ganin wace hanya ya kamata a ce an lalubo da za a ƙara samun zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma sabon arziki, wanda dukkan munan da ka gani babu wanda ya san kowa. Wani mu wasu mu ma mahi yawa wani za a ga unguwa guda ake ko layi guda, amma bai san ɗan uwan shi ba, amma ta hanyar buga waya a hankali a hankali duka Allah Subhanahu wataala ya haɗa.
Daga ƙarshe kwamishinan ya yi godiya ga wannan ƙungiyar ta mabuga waya.
A hakikanin gaskiya na daɗe ina jin tun kamin mu zo akan wannan matsayi da Allah Subhanahu wa ta'ala kawo mu, na daɗe yana ganin ayyukan ku ko kuma gudunmuwar ku wajen ganin cewa an faɗa, an ilmanta kuma an faɗakar da al'umma. Don ni abin da na ɗauki wannan ƙungiya, mutanen da ke cikinta mutane ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkata da hikima kuma ba su baiwa ta wurin isar da saƙo kuma cikin hanya mai sauƙi. Don duk lokacin da muke wani shiri a gidajen rediyo ko kuma na talabijin a cikin wannan jiha, duk lokacin da ni nake sauraron waɗanda za su bugo waya, wallahi duk lokacin da na ji ɗan ƙungiyar mabuga waya ne zai bugo ya yi wata tambaya ko ya yi wani tambihi, to kusan jin daɗi nake, saboda na ji jawaban shi tattare da hikima, tattare da basira, tattare da balaga da kuma ƙoƙarin taimaka ma kai wanda ma kake isar da sako ƙila ga wani abu wanda baka faɗa ba. So ashe kaga mu da ku kamar ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Muna yin wannan aiki na kafafen yaɗa labarai da manufar ilmantarwa da faɗakar da al'umma wurin sanar da su, tattarar da bayanai a kan su san manufofin gwamnati da kuma ƙudurin gwamnati a kan al'umma.
To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen wannan shiri kenan na wannan rana. Sai ku tare mu wani lokacin domin jin wani sabon shirin. Ni da na gabatar, Fatima Ibrahim, ke ce da ku mu kwana lafiya.